Kukawa Local Government da ke jihar Borno kenan, wanda suka samu nasarar wanda suka jakkatar da mutane da yawa, kuma suka samu suka kutsa cikin garin Kukawa, wanda suka fafata, wanda Kukawa in ba ku manta ba sun sha kai hari ana ba ta kashi da su da sojojin Najeriya. To amma a wannan karan sun samu nasarar kutsawa Kukawa, wanda suka jakkata al'umma da dama a ciki har da manoma da masunta, da kuma kutse da cin wasu garuruwa da ke cikin wannan gari, wato na Kukawa Local Government kenan. A wannan damar nake jira da dukkan garuruwan da suke wannan yankin, musamman garuruwan da aka maida kwanan nan, wato Abadam Local Government ko kuma ce Malam Fatori, su yi ƙoƙari su bar wannan gurin, saboda duk abin da ya ci Kukawa fa to yana dab da ya ci Malam Fatori. Saboda irin abubuwan da suke faruwa, ya kamata a ce duk wanda aka kai shi wannan gurin ya zauna, to yi wa kansa alam na shara, ya tashi ya tsallaka ya shiga Nijar ya fi masa sauƙi. Saboda a yanzu Maidugurin ma bata tsira ba, barantana kuma local government ɗin, barantana sauran garuruwa. Duk wanda yake jihar Borno ya san da cewa yake yankin Kukawa ɗin nan, ya san da cewa Kukawa ba wannan ba shine yunƙurin da suka dinga fafatawa da su da 'yan Boko Haram ba. Ina ganin daga dai cikin zuwa 2024, wannan abin da ya kawo 25 ɗin nan, 'yan Boko Haram sun yi nasarar sun sa kai hari, ana samu ana maida su baya. Amma a wannan karan sun shiga Kukawa kuma sun yi ɓanna sosai. Sai dai mu sa al'ummar musulmi a cikin addu'a, Ubangiji Allah ka mana ƙarshen wannan masifar da kuma wannan raina hankalin da gwamnatin Najeriya take wa al'ummar Arewa, da kuma Allah ya kawo mana mafita da ciki da bisa irin masifin da suke damun Arewa. Allah
Wa billah, wala hawla wala quwwata illa billah. Jama'a, wai kuna labarin cewa wannan abincin da ƙasar China ta haɗa jirage guda biyu ta aika shi cikin Gaza, a yanzu haka duk inda aka ajiye abincin nan, ƙasar Yahudu ta yi dugu-dugu da wannan gurin. A yanzu haka duk inda sansanin 'yan gudun hijiran mu suke a cikin Gaza, babu inda wuta ce ba ta tashi, ba wai ne ba sa tashi. A yanzu haka cikin wuta ne ake jin ƙaran mutane suna ihu suna ƙonewa, babu halin a ceto su a cikin daren nan. A yanzu haka ba ma wai dalilin ƙona abincin ba, duk inda mutane suke yi, ƙasar Yahudu kai hari take yi ba ƙaƙƙautawa a yanzu a cikin daren nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, dan Allah ku sa al'ummar Gaza kuma ku tsine wa ƙasar Yahudu a bisa irin wannan ta'addancin da take yi, kuma duniya tana kallanta. Kuma hakan ya biyo baya ne akan mummunan harin da dakarunmu, dakarun musulunci na Yemen suka kai musu jiya da daddare, wanda ana tunanin an musu ɓannar da sun kasa fitowa duniya su faɗa. Kuma kun san cewa ba su da inda za su rama in ba nan inda zuciyar, inda rayukan, inda hankalin duniyar musulmi suke ciki ba. To a yanzu dai wannan abincin da ƙasar China ta kai shi ta lalata shi, da wannan abincin da yarjejeniyar da aka yi da ƙasar America ta sake hanya aka shigo da shi, babu inda bata mabama shi ba. Asali a yanzu ana tunanin cewa rayukan da aka kashe a cikin daren nan sun zarce 300 zuwa 400, saboda babu inda baka jin ihun mutane wa'inda suke ƙonewa, babu inda ba ta kai hari-hari ko ina a daidai inda jama'a suke. A daidai inda jama'a suke, jirage kawai ta sa Safa da Marwa suke su je su dawo, kawai lugudan wuta suke yi. Inna lillahi, daman ta ce wannan abincin al'ummar Gaza ba za su ci ba. Jama'a, dan Allah a sa al'ummar Gaza a cikin addu'a. Wallahi ba su da kowa sai Allah. Babu wanda suka riƙe a duniyar nan daga Allah sai kuma mu, wanda babu abin da za mu iya yi in ba addu'an ba. Duk wani gata da suke tunanin za su kama ba su da shi a duniyar nan. Duk wanda za su, babu wanda za su kira, asali waɗanda za su kira ɗin su ma ba su fita daga cikin mugun nufin da kuma mugun tanadin da mutanen nan suka yi musu ba. Jama'a, dan Allah sa su addu'a. An rufe musu boda, ƴan uwansu sun ƙi su, sun hana su abinci, asali ma da su ake haɗa kai ake kashe su. Asali ma wata ƙasa ta yi gaman kanta ta aiko abincin, a yau abincin babu shi, an riga an ƙona shi. Bayan ƙona abincin kuma a yanzu haka ta kai harin da ta jima ba ta kai irin shi ba. Don a yanzu haka ba maganar ceto mutane ake ba, maganar ma inda za ka tsira a rayuwarka in dai a cikin Gaza abin da kake yi kenan a cikin daren nan. Babu shi jama'a. Ta kashe rayuka sama da 300, kuma duk wannan abincin da aka shigo da shi da kuma wanda ƙasar China ta sauko da shi, wallahi babu shi, ta lalata shi. Kuma ta kashe jama'a. A yanzu haka maganar da nake muku, lugudan wuta take yi a dukkan wani guri da jama'ar mu, jama'ar 'yan gudun hijira suke ciki a Gaza, a dukkan wani guri da suke ciki a Gaza.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen wa'annan masifun. Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen wa'annan mutanen. Ya Allah, ka nuna wa'annan mutanen ba su suke da duniya ba, kai kake da duniya. Allah, ka nuna wa'annan mutanen ba su suka halicci mutane ba, kai ka halicce su. Allah, ka nuna mana ikon su a kanka. Allah, ka kawo mana ƙarshen zaluncin da wa'annan mutanen suke yi da kuma sa hannun ƴan uwanmu musulmai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayanda yanzu su suna ce da 'yan gari ne za su haɗa kai, 'yan gari su taimaka musu su yaƙe mu. 'Yan gari in mun zo za mu ce musu sannun ku ne, kashe su za mu yi, kashe su za mu yi, kuma wallahi jinin su ya halatta, kuma mun kashe baƙaƙen arna ne, domin me? Suna taimakawa kafirci ne duk da shirkan da suke yi. Saboda haka wannan saƙo ne a taƙaice ne na tura maka kai shugaban sojojin Najeriya, abin ba za ka iya ba ne, ba za ka iya ba ne. Sojojinku za su yi ta mutuwa ne a banza, za su yi ta mutuwa ne suna tashi kawai ana banka su wuta, saboda ba ma da shakka akan haka ɗin, ban ma da shakka, sai dai in dai su tuba, in suka tuba suka zo suka karɓi Alƙur'ani da sunna, shikenan. Amma yanzu kai soja da kake wanda Izala ta tura ka, kana gani kai ka taɓa ba Allah ba, ba ku kai gidan gizo-gizo ba, in ji Allah. Yanzu kai gidan gizo-gizo ne za mu ji tsoron ka sai mu bi kafirci mu bar Qur'ani akan gidan gizo-gizo. Ka yi tunani fa, gidan spider ba ku wuce haka ba, ba ku samu nasara kan mu. Wallahi gwanda ka tuba, kai ma ka tuba ka zo ka ba addini. Amma yaƙi ba yanzu ma muka fara, billahi lazim yanzu muka fara, yanzu muka fara. Ku dan jira zuwa ɗan lokaci kaɗan za ku ga yadda garin naku zai koma. Ban ma da shakka sai ko ina ya karɓi wuta a cikin Najeriya insha Allahu ta'ala. Wannan sai dai ku mutu, har da Nijar ma, har da Kamaru, har da Chadi, dukkansu su jira. Ba mu za mu yi ba fa, Allah ne zai azabtar da ku. Alhamdulillah.
Wato jama'a, zan yi magana akan wannan ɗan ta'addan Boko Haram ɗin da ya fito yana frauding, yana fariya. A dole ka yi frauding, ka yi fariya akan waɗanda ba san su waye ku ba, amma mu da yake mun san su waye ku, mun tabbatar da cewa ku ba ku isa kuma wannan buɗe idon ba, saboda ku ba komai ba ne, ku ba komai ba ne, saboda ku da gwamnatin Najeriya duk bakin ku ɗaya, duka bakin ku ɗaya. Kuma na farko zan ja maka hankali, kuma zan yi kira ga matasanmu na sojoji, ga kuma matasanmu wanda ake ɗaukan su wai 'yan bijilanti ko kuma waɗanda za a haɗa kai da su domin a yaƙi ta'addanci. Na rantse da girman Allah, duk matashin da ya je ya ce zai ɗauki bindiga ko kuma a bashi gora wai ya kare garinsa, wallahi tamkar ya ba da lasisin aje a kashe sa ne. Tamkar ya ba da lasisin aje a kashe shi ne. Saboda abin da nake so mu gaya mu kai, gwara ma dai ku ɗaukan ko banza idan kun mutu, ku kun fi su ma zama jihadin ko da sun kashe kuɗin, amma su wallahi ba jihadi suke ba. Tunda dai mun riga mun gano yanzu arewa ba mu da tunani, manyan mu sojojin sun riga sun saida mu, manyan sun riga sun saida mu, ya mu ya mu ne muke kashe kanmu. Ko da ka ɗauki bindigar ko kuma ka je ka taya gwamnatin, tamkar ka yi rijistan kasa kanka ne, kuma ka zauna ɗin ma tamkar ka yi rijistan kasa kanka ne. Saboda su ɗin da gwamnatin duk bakin su ɗaya ne, daman abin da iyayen gidansu suka turo su yi ne. Kar ku tunanin ba mu san komai ba ne. Abu na biyu kuma, ka ce nan gaba hare-harenka za ku tsallake Maiduguri, za ku tsallake duk Najeriya, ba inda ba za ku kai hari ba. Wannan mun yadda, mun tabbatar da duk Najeriya za ku kai hari, saboda iyayen gidan naku gwamnatin su da kansu za su dinga ba ku setup ɗin inda za ku je da makaman da za ku iba da guraren da za ku kai hari da kuma inda suke so a je a kashe musu mutane. Duk wannan mun riga mun san za ku kai duk Najeriya. Ba mu da haƙi, mun san da cewa duk arewa ba ai duk arewa, ba wai duk Najeriya ba, don ko kudu ba ku isa ku shiga ba, kudancin Najeriya ba ku isa ku shiga ba, amma duk arewa idan kuka ce za ku kai hari, wannan mun yadda. Mun ji ka sako Nijar, ƙarya kuke yi. Mun ji ka shigo Chadi, ƙarya kuke yi. Mun ji ka shigo Cameroon, ƙarya kuke yi. Chadi, Cameroon, Nijar, wallahi sun fi ƙarfin ku, sun fi ƙarfin ku. Najeriya dai wanda da ku da shugabannin gwamnatocin, da ku da waɗanda suke baku makaman, suke baku jirgi marasa matukan, suke baku inda kuke kaiwa harin, da ku da su ɗin, wannan duk bakin ku ɗaya, da ku da gwamnatin Najeriya. Duk inda ka faɗa a arewa, mun riga mun tabbatar da cewa za ku kai hari, za ku yi nasara, kuma za ku kashe wanda kuke so ku kashe. Saboda gwamnatin da ku ɗin duk uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, ba mu za a yi wannan raina hankalin ba, ba mu za a yi wannan raina hankalin ba. Amma Nijar wallahi ta fi ƙarfin ku, Nijar ta fi ƙarfin ku. Chadi ai kun gada kun gani, Chadi ta fi ƙarfin ku. Nan da shugaban ƙasar Chadi ya fitattako ku, duk sai da kuka dawo Najeriya kuka zo kuka laɓe, sai bayan ya gama fatattaka shi ya koma, sannan kuka koma inda kuke. Har yanzu duk inda kuke a zaune a Najeriya ne, ba ku da guri ɗaya a Chadi, ba ku da guri ɗaya a Chadi.
Ba ku da shi. Kuma haka Cameroon nan dai ƙaryanku, duk wani abin da za ku yi ku tsaya iya iyakar inda aka ajiye ku, da kuma iyakar inda za a iya control da ku, da kuma iyakar inda za ku iya kai hari ku je ku kashe bayin Allah, ku haɗa da sojoji, ‘yan daudin sojoji wanda sun san meye matsalar, sun san waye shugabannin, sun san komai, sun tsaya daƙiƙai jahilai sai kashe su ake ta yi, sai kashe su ake ta yi, sun rasa ɗaukan makamai, sun rasa yadda za su yi su samu mafita. Kuma da kace shekara 100 bayan da za a ga bayan ku, wallahi sama ni na ce maka shekara 1000, shekara 1000 in dai wannan gwamnatin ce akan mulki, wallahi bayan da za a samu damar ku, sai kun yi shekara 1000 kuna kai, sai kun karar da arewa ga baki ɗaya. Wannan confirm mun riga mun san wannan. In dai a wannan azzalumar gwamnatin da ta sai da talakawa, da wannan munafukan shugabannin da aka haɗa kai da su da Turawa suka ɗaure muku gindi, su su kashe kuma ku kashe, wallahi kai shekara 100 kake, ni shekara 1000 nake. Amma ba a arewa ba, a kudanci ba, kuma ba a Nijar ba, kuma ba a Cameroon ba, kuma ba a Chad ba, ƙarya kuke yi wannan. Kuma Najeriyan da kuke kafafa kuna ganin kun samu nasara a nan, kun je wannan bare ɗin, kun je wannan garin, wallahi lokaci yana zuwa, lokaci yana zuwa. Ba dai abu ya zo Nijar ba, abu ya zo Chad ba, abu ya zo Mali ba, abu ya zo Burkina Faso ba, zai zo cikin gidan naku. Duk da yanda kuke tunanin cewa shugabanninmu ‘yan daudin manyan sojoji sun ɗaure muku gindi, da manya-manyan ‘yan siyasa sun ɗaure muku gindi, an haɗa baki da shugabannin Turawa, American da kuma Isra'ila da kuma ita kanta Faransan, suna zuwa suna ƙara muku ƙarfin makamai, suna gaya muku, suna ba ku makaman da kuke kai hari, inda aka riga aka ɓatar da hankalin mutanenmu suke ganin cewa kaman ƙarfi ne da ku, wallahi ba ku da ƙarfi, ku ba komai bane. Na rantse da girman Allah, yau idan gwamnatin Najeriya ta fita a bayan ku, wa'annan azzaluman shugabannin da gwamnatin Najeriya suke yi wa biyayya suka fita a bayan ku, na rantse da girman Allah ba sojojin Najeriya ba, ko mu nan sai mun kawo ƙarshen ku. Duk makaman da kuke tunanin kun karɓa a wannan bare ɗin, kun karɓa a wannan bare ɗin, wallahi sai mun kawo ƙarshen ku, wallahi. Amma alhamdulillahi, a Nijar kaɗai ko a Cameroon kaɗai ko kuma a Burkina Faso kaɗai ko a Mali kaɗai, duk abin da kuke yi, wallahi duk inda kuka yi hari sai an zo an nuna da inda kuka kai, da wanda suka kawo muku makamai, da wanda suka ɗaure muku gindi, da wanda suka ba ku setup ɗin ku je guri kaza ku samu nasara, da inda kuka je ɗin, da wanda suka janye sojoji suka ƙi ba da comment, duk sai an zo an faɗa, kuma sai an nuna duniya. Wallahi ai mu ai Nijar nan gaba ba wai Nijar kanta za ta yi wa aiki ba, har arewacin Najeriya za ta yi wa aiki. Ba dai Iran ta shigo ba, ba dai Iran ta shigo ba, za ku gane kuranku. A nan ne za ku gane ba ku da wayo. Kuma muna ta addu'a ita kanta gwamnatin Najeriya, mu mun tabbatar da cewa wannan zaluncin da suka dinga yi mana sama da shekara 15 zuwa 17, suka ba ku dama, gwamnatin Najeriya ta ba ku dama da haɗin bakin shugabannin azzaluman Turawa wanda su daman ba su da aiki sai san jinin talakawa domin su ci arziki, domin su su gina kansu. Wallahi sai Allah ya tona muku asiri, kuma sai mun kawo ƙarshen ku. Amma wallahi ku ba komai bane. Kuma ina mai baka shawaran cewa in kai matashi ne, in kaga zaka iya zama a Najeriya war haka ka zauna, amma ka tabbatar da cewa rayuwarka tana cikin hatsari. Saboda idan ka ce kare kan naka zaka yi ma, wallahi ba za a baka abin da zaka kare kanka ba. In makamin ne ba za a baka wanda za a kare kanka ba. In kuma an bar kanka kare kanka, wallahi su da za su zo kana ji kana gani za su kashe ka. Ai yanzu muna ganin Mali, muna ganin Burkina, shekaran jiya sun tafi wannan garin, Dijo ake ce mai ko Jibo ake ce mai. Mun ga yanda jirage marasa matuƙa suka dinga safa da marwa ta sama, ba ma sojojin ƙasar ba, kafin ma sojojin ƙasar su shiga. Sai da aka bari suka shiga Jibo, suka yi abin da suka yi, aka musu ƙawanya, sannan aka turo jirage marasa matuƙa suka musu daga-daga, sannan sojojin suka biyo da hannu, babu ɗan tawayen da ya tsira. Babu ɗan ta'addan da ya tsira, ɗan ta'addan da ya shiga Jibo. Shekaran jiya jiya muka kawo labarin sun kashe sojoji kaza, sun kashe sojoji kaza, yanzu ku je ku duba sun sha. Amma da yake munafukar gwamnati ce, ina drone ɗin da suke zuwa suna kashe 'yan maulidi? Ina drone ɗinmu na su sojoji da yake zuwa yana kai hari garuruwa? Ina yake? Kun zo kun haɗa kai kawai kun ba 'yan ta'adda dama sai kashe al'ummar musulmi kuke, kuma ku yi tunanin cewa wai za mu muku addu'a? Eh, kun je kun ware duk wasu sojoji da kuka tabbatar na kudanci ne, kun maida su kudu. Kun je kun ɗauko sojojin mu Hausawa, kun zo kun tara su a baret baret, kuma kuna ba 'yan Boko Haram dama suna zuwa suna karɓan baret ɗin kuma suna kashe matasan mu sojoji, ko kuma kuna tsaye kuna kallo. Wai me amfanin arewa da kudu? Ku raba ta mana. Ku raba ta, na rantse da Allah duk inda aka karɓa arewa wa'annan 'yan ta'addan wallahi wata 3 ba za su yi ba sai an ga ƙarshen su.
Yan iska, za ku zo ku dinga damun mutane wai za mu yi nasara a Najeriya, za ku yi nasara a Najeriya shekara 1000, saboda mu mun san suwa suka ɗaure muku gindi. Amma Nijar ta fi ƙarfin ku wallahi, Chad kuma kun santa, Cameroon kun santa, kuma wallahi su za su ba mu dama mu kawo ƙarshen ku wallahi. Allah ba zai taɓa barin ku ku ta kashe al'ummar mutane da sa hannun 'yan daudin sojojin Najeriya, da sa hannun manyan arewa suna kallo, ba abin da za a dinga yi, a dinga ɗaukar rayukan mutane. Allah yana kallon ku, ƙarya kuke wallahi. Shegu 'yan ta'adda, mu muka san 'yan masu.
Duk wanda yake kallon al'amuran da suka faru, musamman daga shekaran jiya kwana 3 baya a duniyar musulunci, musamman a Middle East, zai ga al'amura, abubuwan ban takaici, abubuwan ban haushi, al'amuran da za su iya sa duk wani mutum musulmi mai kishin addini ya yi kukan jini a cikin zuciyarsa. Ka duba ka ga halin da yawan musulmai suke fama a cikin zirin Gaza. Isra'ila yau shekara 1.5 ta yi tana lugudin wuta a zirin Gaza. Babu wani gini da zaka ce wanda ya tsira zirin Gaza, komai ta ruguza. Ta ruguza gidaje, ta ruguza makarantu, ta ruguza jami'o'i, ta ruguza asibitoci, ta ruguza kasuwanni, duk wani abin more rayuwa ta ruguza, har tituna zuwa tituna, ɓamɓare tituna saboda kar 'yan musulmi su amfani da su a zirin Gaza. Ta kashe mutane sun fi 60,000 zuwa 78, abin da ake kaddamta su kashe kenan. Ta rugurguza duk wani al'amari wanda duk wani abin da kasan musulmi za su yi amfani da shi, wanda aka jikkata ko ba adadi, sama da 170,000 wanda aka jikkata. Ta rufe garin kirif, ba wani abin da ke shiga, la abinci, wala ruwa, wala magani, wala dukkan wani abin more rayuwa. Isra'ila ta rufe garin kirif. Yunwa ta kai maka ga mutum yana ɗaura dutse a cikin sa wallahi. Abin da makaranta tarihi wallahi zai na faru a zirin Gaza. Kaga mutum maji ƙarfi yana yanke jiki yana faɗuwa saboda tsananin yunwa. Yara ƙananu suna ihu suna mutuwa saboda yunwa. Mata da tsofaffi suna mutuwa saboda yunwa. Ana cikin wannan yanayin wanda kamata mu ga duniyar musulunci gaba ɗaya, ƙasashen musulmai da muke da sojan 57, a ce su haɗu su ce wa Isra'ila hirɗinki ki dakata. Wannan shine abin da ya dace, abin da muke jira daga cikin shugabanninmu na musulmai. Amma abun takaici, abun ban haushi, sai ga shugaban ƙasar Amerika tun farkon dawowansa wannan gwamnati na karo ne, aka tambaye shi, wai kai yanzu wace ƙasa za ka fara kai wa ziyara bayan ka dawo a matsayin sabon shugaban ƙasar Amerika? Sai ce a wancan tenuwar tasa Saudiya ya fara zuwa, saboda me? Ƙasar Saudiya ta ba shi kuɗi dala biliyan 450. Ya ce a yanzu bayan za su iya ba da irin makamancin wannan kuɗin, ba inda zan fara fita daga Amerika da kai ziyara sai ƙasar Saudiya. Yana faɗan haka sai wannan yaron wanda munafinci ya ci zuciyarsa, wanda yake jin haushin musulunci, ya tsani addinin musulunci, shine yariman Saudiya na yanzu, Muhammad bin Salman. Allah ya nuna mana aya kansa. Ya fito yake cewa ai su a shirye suke da su yi deal da Amerika na dala biliyan 600. Trump ya nemi nawa? Dala biliyan 450 zuwa dala biliyan 500. Shi ya ce mu a shirye muke mu ba da dala biliyan 600. Trump sai ya fito sai ya ƙara dawa ya ce a zai kira shi wannan sarkin ya nemi cewa deal ɗin nan ya kai dala triliyan 1. Ta ya tarar da wawa ko? Ya kira shi, kuma ƙarshe abin da ake faɗa kusan ya samu wannan abin da yake so. Don haka a kwana 3 baya Trump ya taso da ƙasar Amerika, bayan da ya tsaya sai ƙasar Saudiya. Wannan kuɗin dala biliyan 600. Ka san girman wannan kuɗin kuwa? Najeriya gaba ɗaya budget ɗin mu nawa ne? Baya fin shekarun baya na san baya fin dala biliyan 35 a shekara. Gaba ɗaya kuɗin da Saudi Najeriya take da shi a bankin lamunin duniya ban ce ya haura dala biliyan 40 ba ko dala biliyan 50. Gaba ɗaya abin da ƙasar Najeriya, ka duba arzikin da Najeriya take da shi. Amma a ce a ɗauko wannan kuɗin dala biliyan 600 a bawa Trump, wanda Trump ɗin nan kowa ya san yadda ya tsani musulunci da musulmai. Kowa ya san shi ya tsaya wa Netanyahu a wannan ta'addancin da yake. Kowa ya san Amurka suke biyan kuɗin da ake kashe 'yan uwanmu, bama bamai da makaman da ake sana'anta duk daga Amurka suke zuwa, wanda ake kashe mu a zirin Gaza. To kaga yanzu saboda sun shiga matsatsi na matsalan kuɗi, saboda wannan yaƙin ya sa sun kashe kuɗi na fitan hankali, kuma yaƙin ya karewa.
To gashi Saudiya take biyan kuɗin wannan yaƙin da ake. Lil asaf, garin da aka gawar manzon Allah take wannan garin, garin da aka saukar da Alƙur'ani, garin da musulunci a nan ya fara. Abun takaici, yau ga 'yan musulmai ana kashewa. Wannan kuɗin mu muke ɗauka muke biya, Yahudawa suke mana ta'addanci. Ya je a yan awanni kaɗan ya dawo da dala biliyan 600. Ya tsallaka ƙasan Qatar. Abun takaici, ita ma sai ga abun da aka bayyana a lokaci ɗaya suna zaune da shugaban ƙasan Qatar, shi ma an yi signing na agreement na wajen dala biliyan 200 a ƙasan Qatar. Kalle ta wacce ko anguwa ɗaya ba take a Kano. Daga nan ya tsallaka ƙasan Imarat, gidan sharri kenan, ƙasan Dubai. Nan ma ya je signing agreement na wanda Allah kalla ana magana da garin zuwa shekara 10 za su sanya hannun jari a ƙasan Amerika na dala tiriliyan 1 da naira da dala biliyan 400, dala tiriliyan 1 da dala biliyan 400. Ƙasan Dubai, ga bidiyon kowa yana kallo. Ana magana ɗan wannan yawon da ya yi ya koma da sama da dala tiriliyan 2. Balma wata mijin tana magana agreement ɗin ai ya ma fi haka, ya ma kai na dala biliyan, ya kai na dala tiriliyan 4, ma'ana dala biliyan 400 kenan. Dukiyar mu ta musulmi. Ka duba ƙasashen musulmi da suke mutuwa da yunwa. Kalli abin da yake faruwa a ƙasan Somal na yunwa da fatara. Kalli abin da yake faruwa a ƙasan Sudan na yaƙi da halin ni'yasu, mutane suna mutuwa da yunwa. Kalli zirin Gaza, kalli na arewacin Najeriya, kalli Nijar, kalli ƙasashen musulmi suke fama da fatara talauci. Wannan kuɗin da za a ɗauko 1 bisa 100 ɗin wannan kuɗin aka kawo mana, wataƙila su matsalolin sun warware. Amma an ɗauki wannan kuɗin an miƙa wa maƙiya Allah domin su ci gaba da kashe. Shi yasa addinin na Allah ne. Wallahi in dan waɗannan shugabannin ne ko, na rantse da Allah da a ce musulunci abu ne mai rai, da an yanka musuluncin an binne sun huta, saboda ba sa ƙaunar shi, ba sa san shi. Sun tsani musulunci da musulmi. Amma lil asaf Allah ya jarabta sun shugabannin ba. Da haka dai muna addu'a Allah subhanahu wataala Allah ya kawo yau musulmai ɗauki. Allah ya taimake musulmai a zirin Gaza. Allah ya zamto gatan su. Allah ka ruguza kafirci da kafirai. Allah duk wanda yake taimakon musulunci Allah ka taimake shi. Allah duk wanda yake kisisina da mugunta wa musulunci Allah ga bayansa. Allah raunin mu ya bayyana a gare ka. Allah kai ne mai ƙarfi kake ba da ƙarfi. Allah ka taimake mu. Allah ka taimake mu musulmai duk inda suke. Wa bi hadha al-qadr naktafi wa subhanaka allahumma wa bihamdika.
Shi ma sai suka zaro shi, sai suka yi martani da shi wa India. To wannan martanin da aka yi ma India sai ijefa ta a cikin ruɗin da tun da Allah ya yi ta ba ta taɓa shiga irinsa ba. Domin ita duk wanda ta haro an tare, bai yi abin da take buƙata ba. Amma ita ana yi mata shikenan. Sai ga India kawai ta ji dunkul uwar daka. Hari ɗayan nan da aka yi shikenan sai canja lissafi gaba ɗaya, ya rikita ta. Sannan kuma a lokaci guda su sojojin Pakistan suka kutsa suka shiga India, inda suka shiga birnin Gujarat, wanda suka wargaza airport mafi girma na wannan yankin gaba ɗaya. Sannan kuma a lokaci guda suka yi amfani da waɗansu irin jirage drones marasa matuƙi, suka yi amfani da su wanda ake ce musu JF-17 Thunder, wanda wannan nau'in na jirgi, jirgi ne da yake ɗauke da wannan makamin na hypersonic, wanda a lokaci guda sai ga waɗannan jiragen marasa matuƙa India ta kasa tare su. Sun kutsa sun shiga sararin samaniyar India suna shawagi kuma suna aman wuta. Rumbun makaman India da yake New Delhi, rumbun makamansu inda a nan ne suka tara wannan supersonic missile ɗin, yanzu maganar da ake yana ci da wuta. Sai ga shi lokaci guda Pakistan ta makantar da ƙasar India, India ba ta gani domin duk kamarori sun tsaya sun daina aiki. Ta shiga cikin zulumi, ta shiga cikin ɗimuwa. Nan da nan ba abin da ya rage wa India sai dai yaƙin ƙasa. Ta ce maza sojoji su fita su tafi bakin iyaka, saboda wannan makantar da ita da aka yi to komai zai iya faruwa.
Kuma a can ma a bakin iyakar ba su sha da daɗi ba, inda nan ma Pakistan sun kai musu hari wanda an yi musu ta'adi ƙwarai da gaske, wanda har ma an kashe wani Raji Kumar wanda yake assistant commissioner ne, wanda a nan an hallaka shi a harin da Pakistan ta kai. To wannan abin da ya faru da India ko ya faru tsakanin India da Pakistan ya faranta wa duk wani musulmi rai. Sai India ta fito take cewa to lokaci yayi da za ta fito da makaminta na nukiliya. A yi kawai wacce za a yi. Ita ma Pakistan shi shugaban Sharif ya fito ya ce su ma masu kula masu adana makaminsu na nukiliya su kasance cikin shiri. A yi ta kawai ta ƙare, in ma tashin duniya za a yi, a yi tashin duniyar. Kuma malaman Pakistan suka fito suka ce falal mautu khairun min hayatin alazul. Mutuwa ta fi a rayu cikin kaskanci. Ka san su musulman su ba irin namu ba ne. Wallahi ba irin namu ba ne malam, sai surutun banza da baki. Su musulman su suna da kalma ɗaya, suna da bambance-bambance aƙidu da ka sani da wanda ka san su da wanda ba, duk akwai su a Pakistan. Amma fa suna da murya ɗaya. Haka musulman Indiya, abin da kullum nake cewa ba dan suna da murya ɗaya ba da kashin su ya bushe. Amma suna da murya ɗaya. In zaɓe za a yi a Indiya gaba ɗaya musulman Indiya bai ɗaya suke fita. Bai ɗaya suke fita. In kana bibiyar maganganun malamai, akwai maganar Malam Albani, Allah ya ji kansa da rahama, wanda ya yi na tarihin wata matan nan da ta yi shugabancin Indiya, ni sunanta ne yake ban wahala, Indira Gandhi ce ko Indira Gandhi. To wannan matar, ka duba abin da musulman Indiya suka yi mata, ka je karanta tarihi. Ni ma maganganu Malam Albani, Allah ya ji kansa, su suka zaburar da ni har na bibi tarihin na karanta shi. Murya ɗaya suke da ita, tare da bambance-bambancen su. Amma kaga musulmin Najeriya tsabar yadda aka ɓata mai tunani, aka lalata mai basira, shi wannan ma wai bai yadda ba. Kai kana taka aƙidar, ni ina tawa. Amma kuma ni da kai ɗin nan akwai matsalolin da sun shafe mu mu duka. To in ka ce kai baka yadda da wannan haɗakar ba, ai saka bar Najeriya. Da su waye baka tare? Yanzu Najeriya ba haɗaka bace dama. In kai ma'aikacin gwamnati ne, waye babu a ma'aikatarka? Pagan ma zai iya zuwa ku yi tarayya da shi kuwa. To wannan ya shafi akidarka a alaƙar da kake yi da arna a ma'aikatarka, a wurin sana'arka, ya shafi imaninka ne? Sai dan ka yi alaƙa da wani ɗan uwanka musulmi wanda kuke da bambancin ra'ayi a nan ne, saboda baka da mutunci sai ka ɗauko maganar ai aƙida, ai kaza kaza kaza. Me zai shafi aƙidarka a cikin mu'amala? Ko da wa, ko da shedan kuke mu'amala. Kuma addini a ina ya maka iyaka ta fuskar mu'amala? Ba Allah ne ce la yanhakumullahu ba anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilayhim. Da su ake magana? Da kafirai fa ake magana. Wanda kuke zaune da su lafiya, Allah ya ce ba laifi ku kyautata musu, ku musu adalci. Inna Allah yuhibbul, kuma masu yin haka ma Allah ya ce yana son su. Kuma inda kayi karatun addini, Zahabi ya ce musulmin da aka kafirta shi, ko da ya tabbata ya kafirta, ya kawo wannan a tarjamar Bishirul Marisi a cikin Siyaru a Alamin Nubala. Zan ma samu lokaci in buɗe fejin yadda nake yi a shafinmu na karatutuka na Facebook na karanta kowa iji. Wanda ma aka yi ijma'i cewa ya kafirta ɗin, kafirin ne ya tabbata ya yi ridda maganganun da yake, amma Allah ya ƙi ya zama daidai da asalin kafiri. Wanda shi musulmi ne, yana sallah, yana azumi, yana zakka, amma mu musulmin mun yadda ya yi ridda saboda wasu.